Masu kallo da sauraron tashar Sunna TV leƙa gidan kowa, Assalamu alaikum. Barka da kasancewa da mu ta cikin wannan shiri mai albarka, mu gudu tare mu tsira tare, wadda fatanmu a nan duniya mu samu rabauta. Shirin namu na yau, masu sauraro, za mu tattauna ne kan batu da muke fuskanta yake tunkarar mu, wato batun nan na ɗaya daga cikin rukunai na musulunci, wato aikin hajji, ga wanda Allah ya bashi ikon tafiya in yana cikin rayuwa da kuma lafiya da samun abin da zai tafi. Sunana Salamatu Labaran da zan kasance tare da ku cikin wannan shiri da malamarmu a har kullum, Malama Juwairiya Usman Suleiman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Barka da kasancewa da mu. Wasu shirye-shirye ake yanzu? Za mu ce an fara halartar bita ko kuma an fara shirya jaka?
An dai TOT.
To Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, ya sa muna daga cikin waɗanda za su samu halartar wannan ɗaki mai alfarma mu gudanar da wannan aiki na bana. To kamar yadda muka sani a kullum, malama, aikin hajji dai ɗaya ne daga cikin rukunai na, ko mu ce shika-shikan musulunci, wadda kuma ga wanda Allah ya bashi iko zai iya zuwa in yana da guziri da sauran abubuwan da suka dace. To sai kuma ya kasance aikin hajjin da ya bambanta da na yanzu, wadda a yanzu akwai kurakurai da ake tafkawa a yayi, a kafin da kuma tafiyan da kuma bayan ma an dawo din. Shin me kike ganin ya bambanta aikin na da da na yanzu?
To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya ya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu na sarki sai shi, alamul ghaib wa sharafa lil lima yurid. Da ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV leƙa gidan kowa. Cikin wannan tambaya da Malama Salamatu ta mun, idan muka gani dai mun san dai haji, kamar ta faɗa, a rukuni daga cikin rukunan musulunci ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi iko, rukuni ne ko. Na a cikin wannan magana na tafiyan hajji, idan muka duba kamar da kika yi tambaya, hajjin da da yanzu daban ne. Abinda koyi bambanta na da da yanzu shine yanzu hajjin yanzu kowa ne yake zuwa, kowa ne yake. Abinda nake nufi da kowa, har yanzu bana mantawa akwai lokacin da na je hajji, saboda rashin tantancewa da ake tantancewa yanzu, har waɗanda ba musulmai ba suna disguise su je hajji. Domin ni tabbas ba wai ba, ganau ne, ganau ne a harami. Bana mantawa wata mata ta zo cikin harami, ɗayan tana ce mata, ɗayan tana gefenta tana ce mata, "Ki just do everything I do do." Tana haka faracinta da zago zago da kitas, tana kallon mutane wuri, kina ganin ta kin ga ba musulma ba. Me ya kawo haka? Eh, yawwa, abin da nake so, wataƙila ta je business, wataƙila ta samu kujera, ta bi wata ƙawarta musulma, sun samu nabati, sun tafi business. To abin da nake so mu gane bambancin na daɗin da na yanzu, abin da nake so in maganin bambancin na da da na yanzu shine wannan. Abu na farko da ya kamata mu gane bambanci shine da ana tantance ilimi kafin a tafi. Kin gane? Za a zauna, za a zo ne a yi jarabawa mai kyau ake yi. Za a tambaye mutum rukunan musulunci ya faɗa, ko a sharaɗan imani ya faɗa, sharaɗan la ilaha illallah ya faɗa, a tambaye mutum ya yake alwala, a tambaye mutum ya kaza, a tambaye mutum tambaya sosai, sai an tambaye ka, sai an tabbatar da ka san meye ma ibadan tukunna, ka tabbatar da kai musulmi ne, ka gane kai musulmi ne ko kin gane ke musulma ne, ka tafi. Lokacin da in za a tafi maka haji, hankalin mutane a tashe wallahi. Kuma lokacin ko cikin ikon Allah da rahama da kudar ko yana taimakawa, domin a lokacin idan har baka cika wannan rukunin, da kuɗinka da kominka ba za ka tafi ba. Ba za a barka ba, don ba za ma ka zo ka biya kuɗi ba tukunna. Lokacin baka zuwa ka zo ka biya kuɗin haji sai an zo an maka tukunna wannan questions ɗin tukunna kafin a signing komi a baka aika tafi. Lokacin za ki ga mutane da kuɗin su da arzikin su lokacin ba sa tafiya maka. To lokacin kin ga ba a samun irin waɗannan kurakuran da ake samu a yanzu. Gaskiyan al'amari, yanzu ko ba a wannan. An mun waye gari yanzu, da lokacin kin ga idan kai wannan, aka zo aka sa bita, yanzu kin ga kaman an yi training of the trainers, an TOT ɗin, training of the trainers, an riga an yi training of the trainers. Ana tara malamai ne, a kira malamai ne da wanda suke zuwa a wuraren da ake bita a musu training, a yi musu duk abin da ya shafi aikin hajji gaba ki a musu training, saboda a koya ma alazai da za su zo. To kin ga wannan ana musu su ma kenan kowane shekara, ba wai fa ba su iya ba ne, kowane shekara sai an musu.
A kullum.
A kullum kenan. To idan aka yi wannan kuma mun zo mun waye gari, waɗanda za a musu bitan sai ki samu ba za su je ba, sai ki ji mata ta yawwa, sai ki ji mata ta a'a,
sai mata gashi a waya ina karantawa.
Mata sai ta gaya miki cewa wannan ai ga na iya karatu, sai ki ga ta zo na ta karanta, ta ɗauka ko wasa ne. Barin faɗa miki, bana mantawa lokacin da na yi bita na farko.
Zan je hajji na na farko, lokacin da ni bita na farko, wallahi a lokacin na san tabbas bita yana da amfani. Bita ba ƙaramin amfani ne da shi ba.
Haka.
Malamin da ya karantar da mu lokacin bana mantawa, da ƙofar da za mu shiga ta mu je mu samu Ka'aba direct daga hotel ɗinmu zuwa yanda za mu tsallake titi zuwa sai da ya jera mana. Ran da muka sauka Makka, abin da aka mana direct yanda ya mana, wallahi babu bambanci, kaman haka ya mana.
Abin da aka karanta ɗin. To kin ga zuwa bita ya yi tasiri ƙwarai da gaske.
Da ba mu yi ba da mu je ba. Yayi amfani. To wayannan mutanen da suke gani kaman kin gane ne, mutanen mu ko gani suke yi kaman irin kin fi ƙarfin ki je ki bita. Gani kike ke director ce, ko ke matan gwamna ne, ko kina ganin ke wane ne. Rayuwar nan fa ko yawwa.
Wannan a duniyance kenan, abin da lahiranka zai amfane ka shine ake abin nan tanfa'ul muminin.
Ai Allah ya ce wa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin. Ku tunatar domin tunatarwa na amfani da mumini.
Ƙwarai da gaske.
Yau idan kika duba kika gani hajji yadda ake zuwa da da yadda ake zuwa yanzu a cikin ba iri ɗaya ba ne.
In ji wani ne ya ce an je an yi hajijiya, kuma kin ga a shekarun baya iyaye da kakanni za ki ga kafin mutum ya je an ɗauki lokaci, ko in mutum ya je sai an wani kan ma ya je kenan har abada babu.
Ha?
Amma yanzu malama za ki ga a tafi umra, a tafi Makka, wasu sun mai da abin kawai ko kaman gaye ne ko kuma ko yawwa
Na ce miki gaye asalin kuma gayen mani ko abin da nake faɗa shine da ma gayen ne da sanin me suke yi da sauƙi.
shine. To shine matsala.
Da gayen sai an je tukunna, mace ce za ta tashi za ta tafi umra ko za ta tafi aikin haji, har ta isa wurin bata ma san me take yi ba tukunna, jini ya zo bata san me hujjin jini ba.
An je yawon buɗe ido kawai kenan ko meye ne gashi nan.
Sa'annan za a je kuma kin sani ne wallahi waɗanda ake haɗa su, malaman da ake haɗa su da su su tafi da waɗanda suke aiki, wasu tsakani da Allah suna taimakon alhazai, wasu ko sharholiyansu suke yi.
Ikon Allah.
Wasu ko sharholiyansu suke, ba ƙarya bari faɗa miki, akwai wanda suke da juriya akan alhazai, akwai wanda ba su da juriya akan alhazai, akwai wanda ba su da wannan.
Ikon Allah. Eh.
Sannan sai mu dawo muna maganan bambanci. A da idan kika lura kusan komai gwamnati ne take maka.
Haka.
Komai lokacin ba a wani magana ka je ka international passport da kanka, ai ba a yi.
Duka gwamnati ne take yi.
Komi za a maka, ba za ka je wani magana international passport da kanka ba, ka je ka yi waye, komi za a maka.
Ikon Allah.
Yanzu ko sai ka je ka international. Yanzu halin da ake ciki a bambanci irin na yanzu, idan kika je immigration office, kina zuwa immigration office za ki je ki samu kwalin da ake sa international passport a cikin ma babu shi. Sai ki je a yi layi, kuɗin da za ki biya na express da kuɗin da za a biya wannan kuma da two different things entirely.
Ikon Allah. Kuma ta iya yiwuwa hala ba wannan zallan kuɗin za ka biya ba, sai ka ɗan ba da ɗan wani na goro ba mamaki.
Kin gane? Ba shi ba ne. Kin gani sai ki ba na goro, wannan shi ma daban ne.
Ikon Allah.
Wani lokacin kina dan tattalin kuɗin ki zaki zo ki je a je a samu, kuma an je an samu bambanci. Kin gane irin wannan?
Ikon Allah.
Na sai a zo idan da irin binciken da ake yi, kin sani binciken da ake yi da daban ne da wanda ake yi yanzu daban ne. Misali watakila da za a tafi Makka, watakila ba a uniform. Kuma kin ga da hidima na uniform ya fi sauƙi. Za a zo yanzu dole a uniform. Ki sani yanzu ke yan Abuja ne uniform ɗinku na Abuja ne, yan Bauchi uniform ɗinmu na yan Bauchi misali.
Na Abuja ne. Haka.
Idan na ga yan garinmu na san yan garinmu. To yana da kyau mu sani cewa duk wacce za ta je Makka ko wanda zai je Makka ya bi dokokin da aka tsara. Duk lokacin da ka je ka biya kuɗi, yanzu mu duba mu gani kuɗin Makka ba kuɗin wasa ba ne.
Yauwa. Ai kuɗin ba kuɗin wasa ba ne kam.
Kuɗin Makka, muna maganar kuɗin Makka miliyan 3 ne, babu wani abu a cikin mu dai namu yan garin Bauchi.
To ki gani mutane nawa ne za su je a da wannan kuɗin?
Miliyan 3 ne. Yawa, kin gani miliyan 3 ne, babu wani abu a ciki. Miliyan 3 ne, babu kaɗan ne babu a cikin miliyan 3.
Haka.
Ka je ka biya miliyan 3 ka tafi, kuma ka je ka yi hajijiya ka dawo.
Ka dawo.
Tsakani da Allah fi sabilillah.
Ai kin ga abu bai yi ba.
To kin gani inda a ce muna sanin hakkin komai a cikin rayuwarmu kafin mu yi, bara mu riƙa fadawa cikin masifa ba. Wannan ɗaya kenan.
Haka.
Abu na biyu, yanzu Makka an fito da irin machines ɗin da kika sani da ba irin na da ba. Mashina da ba irin na da ba. Kin ga da ana hidiman goro. Ya kamata alhazai su sani, kar wata ta je ta ruɗe ki ko wani ya je ya ruɗe ka. Kana tunanin cewa ai hidima na goro, hidima na yaji, hidima na sai da waye, hidima na sai da waye. Wasu duk yadda kika yi da su ba sa ji.
Sai sun je da shi.
Ba sa ji. Yanzu ai su abin da suka sa goro ma, sun sa shi goro ya zama kamar a cikin hard drugs. Sun sa goro ya zama kamar a cikin hard drugs, ya nicotine a cikin ya zama kamar hard drugs.
Da mutum da yana da nicotine ne a cikin abun nan ɗinsa.
Za su je su kwashe goro ne, in gaya miki, su tafi su je da shi. Wasu za su tafi da doya, wasu za su tafi da waye ba. Ki ga wani irin safara da ake na hauka.
To malama, wai duk sayarwa ake yi ne ko kuma me ake da su ne a sayar?
Zuwa ake aje a siyar, zuwa ake yi aje a siyar, wasu za su je su buɗe kasuwanci.
Ikon Allah. To riban nawa za ka samu wadda zai kai ka ka faɗa cikin wani abu?
Akwai riba gaskiya, akwai riba.
To amma kuma in ka faɗa cikin wani halaka kuma ai kin ga riba ta tafi malama, ba a samu ba.
Da babu riba ba za su yi ba. Gaskiya ne. To kin ga a hakan in za a zo a tafi, misali ni da farko dai abin da muke so mu gaya wa alhazai shine ba bita yana da muhimmanci.
Yauwa. Na ɗaya kenan.
Bita yana da muhimmanci. Abu na biyu shine wa'annan fefofin da kake tarawa ga baki ɗaya kake tarawa, ki tabbatar da kin nema musu jaka kin ajiye.
Haka.
Kayan da zaki aikin hajji da shi a matsayinki na ƴa mace, misalin ƴa mace, kar Ki manta, tunda akwai hidima na taku, kuma mu matan mu na Najeriya ba irin matan wasu ƙasashe ba ne, ba mu saba taku ba sosai.
Gaskiya.
Za ki ga mata ta haɗa ciki ta yi kim, Alhaji ya haɗa ciki ya yi kim, kuma yana so ya tafi Maka, ya ɗauka wasa ake. Hidima ne ta taku.
Gaskiya.
Hidima ne na taku. In dai ibadan za a yi da gaske, wani lokacin inda aka sauke ku hotel ɗinku da inda za a je harami wajen ibada, mun sani da ladan da ake samu a sallan harami duk duniya ba inda ake samun sa.
Nisan. Gaskiya.
Idan mutum ya tafi Ka'aba, ba wai kawai ka je ne kawai ka je ka bi, a'a, ka zunga zuwa kana ziyartar masallaci, kana samun masallaci ma don ka samu sallah a ninka maka ninkin ba ninki.
Haka.
Akwai bambanci. Idan ba mu nema ilimin a Najeriya a wurin bita mun sani ba.
Ina za mu
A Najeriya ba ma sallah, ba a sallan gawa.
To, shi Haka.
A Najeriya ba a sallan gawa, kin sani. A can ko sallan gawa, kowane sallah za a yi sallan gawa. Wasu na zaune ma ba su sani ba. Idan an tashi za a tada sallan gawa, so tarin yawa zaki ga mutane za su je kamar za su yi sujudan kabali ko za su je su mai da ba'adi.
San tsarin yake ba a sani ba, shi
Duka wannan ba a sani ba, babu tsari, ba a sani ba. Kuma su je bita ba za su je ba.
Amfani zuwa bitan kuma kin ga yana da matuƙar tasiri. Muna dai fata masu kallon mu da sauraron mu ba za su shagala ba, suna tare da shirin nan ne na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, inda muke tattaunawa kan batu da yake tunkarar mu a kusa kusa nan, wato aikin nan na aikin haji, wadda kuma muna so a yi shi ne yadda ya kamata ba tare da an samu kurakurai ba.
Tsira Kurakurai.
Malama, kina ci gaba da bayanai akan abubuwan da ya kamata su matafiya su samu su yi ƙoƙarin kiyayewa.
Na'am. Na'am. Su yi ƙoƙari a kai. Kiyayewa.
To shin kina ganin su waɗanda nauyin abin da yake ɗora a kansu, hukumomi, ba ki ganin cewa su ma ya kamata a ce an yi abin da ya dace?
An yi.
Saboda kamar in muka duba yanzu, kin ga kamar gwaje-gwajen nan da ake yi, sai ki ga mata an je an gwada, an ce kar mace mai ciki ta tafi aikin hajji saboda wahalhalu da za ta iya samu, yiwuwa ta samu matsala.
Na'am. Na'am.
Sannan a ce akwai wasu abubuwan, kamar yadda kika faɗi, abubuwan da ake tafiya da su.
Na'am.
Su hukumomin nan wasu sun sani, amma wasu abu suke bayarwa ne ko ya ake ne, sai kiga an ce miki wai mata tana da ciki, ba ta da ciki.
Bari faɗa miki, kin san hidimar 'yan Najeriya? Bari faɗa miki, idan kika je idan kika je, akwai manyan mutane, akwai waɗanda zaki sani masu hannu da shuni, akwai waɗanda zaki samu suna da 'yan uwa a wurin.
Ikon Allah.
Zaki gani kawai an zo an wuce da jakanki. Kin gane wannan?
Ikon Allah. Ba a duba
Ba bara a duba ba, sai an je can tukunna maka. In an je tukunna sai a fara samun matsaloli.
To ake
Kin gane? A bana mantawa, akwai wani malami watan da muka je a maganar TOT nan, yana bada wani misali, na yi dariya kamar zan yaya. Yace ya kamata mu mai da hankali domin hukuma in an ce muku inji inji ne. Yace an ce masa ya siyo haƙoran Makka, irin haƙoran gold na Makan nan. Yace sai dan siyo da yawa, sai ya sa aljihun shi. Yace komai shi ya clear, kaya ya wuce, komai ba komai. Da ya zo wuce inji sai ya fara kir, aka tsaye da shi, ya rasa me ya jikin shi.
To, ikon
Ya duba ana ta kir, ya ce fa an yi kir ya fi so uku. Sai can ya tuna, sai ce la, ashe akwai haƙoran.
Haƙora.
Shine ya ciro fa, shine ya ciro.
Sai gashi.
Kin ga wannan kenan yayi kir saboda akwai ƙarfi a jikinsa.
Ballantana manyan abubuwa.
Za a zo an kama mutane nawa aka kama su da layu, cikin layu zai tafi tsafi a Maka.
Inna ilaihi raji'un.
Cikin layu, malama, ina gaya miki, layu jaka guda aka kama shi da layu jaka guda.
Gaskiya rashin ilimi ne gaskiya malama.
Ba wannan ba ne. Haba, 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 haba.
Ba haka ba yanzu kai da zaka je inda ainihin tushen abin yake, wani tsafi kuma zaka je gudanarwa a can ma banda
An sala idan kika je zaki samu mutane da katon carbi ana wurga shi a Ka'aba, ana ɗaukan shi, ana abubuwa daban-daban, kiga abubuwa daban-daban. Kin ga Saudin nan, bari faɗa miki, Allah subhanahu wata'ala ubangiji rahama ne, ubangiji mai yafiya ne, ubangiji mai gafara ne.
Gaskiya rashin tantancewa akwai damuwa.
Allah yafe mana, Allah ya ji tausayin mu. Amma abin da nake gaya miki shine mutanen da suke zuwa, wasu sata suke zuwa.
Amin ya Allah. Inna lillahi.
Wasu sata suke zuwa. Ki ga satan nan da ake zuwa, wasu su je su sata a Saudi. Wata zaki samu sun je ne su je wani connection ɗinsu na daban, haka za su je su kama. To kai mutumin da Allah subhanahu wataala ya maka baiwa, zaka keta hazo ka tafi bautan ubangiji wanda fa ba garin ku ba ne. Tafiya ne daga Najeriya zuwa wannan wurin, tafiya ne na awa 4 a iska a sama kake tambaya a gajimare.
Wannan ma babban abin tsoro ne ma fa, ƙwarai da gaske.
Abin tsoro ne. Ko ka kai ko ko ba a kai ba, haka fa ake fama.
Ko baka kai ba, baka san yaya bane.
Amma dai za a tafi da niyo daban-daban. Wannan taro ne za a ji kusan taron duniya ake yi a wurin, domin misali ne na tashin kiyama.
In ba Allah na son mu ko yana abin nan ba, ina za ka kai wannan abu?
Daga dukkan all angle Daga duk angle da kika sani na duniya karkab ana halatta a zo a tafi wannan wurin.
Ikon Allah.
Wannan ni'ima ce daga ni'ima.
Kin ga mai ƙaramin ƙwaƙwalwa ma kansa zai iya Shi yasa ake samun irin wannan matsalolin da abin nan ɗin.
Da yawa ma suna buɗe. Sosai, sosai, sosai.
To ina kuma kin ga waɗanda ake biya, irin rampant abin nan biya da ake yi, wani ba zai ji ba, amma sai ki ga ya ɗauki kuɗin ya biya mu wani wai ya je ya aikin haji, wadda ko alifin ba'un bai iya ba. To ya kike tunanin?
A'a, ba ya je aikin hajji ko su je su musu addu'a.
To amma To ya san kan addu'o'in da zai yi ma?
Ba ki sana irin wannan ba ne, Anti Sala. Ina ne ya sani? Ba shi yasa muke cewa a tantancen ba. Da ka san wanda za a tantance ne, da za a yi wannan. Sai a ɗebi kuɗi a zo a ce wai ai kuɗi ya faɗi, a'a ai kuɗi kaza kaza, a kwashe a je a basu. Ni dai komai abin da nake faɗa shine mu zauna mu riƙa koyon ilimin addini kafin mu je mu aiwatar da dukkan wani ibada.
Wannan zai taimaka mana.
Kuma kin ga ai mahaliccin ma ya ce ka san ni kafin ka bauta min.
Sosai.
To kin ga in baka san Allah ba, ta yaya za ka yi ka bauta
Eh, da inda Allah ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun.
Gani kuma in baka sani ba, ka tambayi waɗanda suka sani.
Haka ne.
Ko ba haka ba? To amma mutane girman kai da rashin adalci wa kai, da rashin adalci ne zan iya cewa ban sani ba, kuma in rinka jin kaina ina kafafa cewa na sani, wadda kuma gaskiya ba abin da ya dace ba ne.
To kuma gaskiya bayan sanin ma na ibada Na ɓangare na ibada kenan.
ɓangare na ibada kam.
To akwai kuma wani ɓangare da ya kamata mu mai da hankali. Kin ga a hidiman haji in za ta yi, jakanki jakanki, Anti Sala. Masu kallo, jakanki jakanki.
To fa.
Kar wata rana kina zuwa kawai ta ce dan Allah riƙe mun wannan. Su wa'annan masu binciken ba su san wani jaka naki ne ba naki ba ne, ba abin da ya dame su. Idan aka zo ana cikin riƙe mun wannan, ba a riƙe jakan wani, riƙe kayanki, kin san kayanki don kin san menene a cikin kayanki.
Kawai in dai da matsala. Gaskiya ne.
Kayanki kayanki ne, kin san menene. Ran da ta zo ta bar miki, ta ɗora ta ɗauki wani abu a ciki, ta ga ana checking, za a kama ta, ta bar miki wannan jaka, da Allah bari ki fitsari, kar ki karɓa.
Sai ki shiga Ikon Allah.
Alhaji, kar ka karɓa. Kar ki karɓa, kar a karɓa. Yanzu kin gani, idan da mun sani cewa da customs, da immigration, NDLEA and what have you, suna nan suna sassauci, ki tsaya ka yi a hankali. Hatta makilin yanzu za a buɗe makilin a keta.
A sa wani abu
A keta, ana keta shi, ba an samu mutane su haɗiye wani abu su sa a ciki, su sa drugs, su sa waye, su tafi da shi ba?
Gaskiya ne.
Ana samu ba? To kar ki karɓa, kar ka karɓa, kar ki karɓa, kar ka karɓa. Sa'an nan waɗannan papers ɗin da ake tafiya da su, su hand out ɗin nan, sorry, wannan cewa su hand out, su international passport, su yellow card ɗin mutumin da aka yi maka wannan alluran da komai da komai, aka mutum ya yi taka tsantsan da shi. Ni na san wata bayar Allah da ta tafi umara kwanan bai ma ta ba da ta dawo, ta tafi umara, papers ɗinta duk suka faɗi, sai da aka mata wani white paper. Wallahi Anti Sala, ina baki labari, umara da ake zuwa aje a yi sati 2, sati 3 a dawo, sai da ta share wata 3 aka samu matsala a wurin agents ɗinta. Aka Dawowa ya gagara, da ƙyar ta dawo.
Dawowa kuma. Allah ikon gaske.
Da ƙyar ta dawo.
To kin ga kuwa in baka nemi ilimin abu ba, akwai babbar matsala ko matsaloli da mutum zai fuskanta.
Dawowa ya gagara. Kin gane? Yanzu aka je yawwa Sa'annan kuma ko another thing again, idan aka zo aka je haji, kowa yana mayarwa da cewa kin zo na zo ne. Ya kamata mu zamanto masu haƙuri, mu zamanto masu juriya, mu zamanto masu yi wa mutane uzuri, mu zamanto masu sanin ya kamata idan mun tafi aikin hajjin nan, domin ba garinmu ba ne, ba kuma gidanmu ba ne.
Ba ƙasarmu
Mun je ne yawwa. Duk abin da ka je, abin da kai displaying a wurin, da shi za a riƙa kallon ka. Sa'an nan duk wanda suka je suka yi wani taɓargaza a Maka, da ƙasan ku za a yi kwatance. Idan aka zo aka kama mutum aka je aka kulle shi, tabbas akwai matsala.
Ƙwarai da gaske. Har kullum ma kin ga ba kamar mu 'yan Najeriya, kullum ma in an tashi an yi wani abu da yake ji an ce 'yan Najeriya ne kullum.
Wani malami yana ba labari. Yawa. Na ce miki a wani malami Rashin jin mu ne watakila ko kin san mun faɗa a last program ɗinmu da muka yi, kin san Najeriya komai mun iya.
Mu ne muka fi laifi wato ko yaya ne. Kin ga ai matsalar
Mun iya na kirki, mun iya ba na kirki ba, kowanne mun iya.
Ƙwarai da gaske. To kin ga abin da ake so Maniyyaci mai abin nan da ko in ce mahajjata da ake shirin sa ran za su tafi, kin ga sai su yi ƙoƙari su zamanto jagorori Da jihar su da ba ko ina baki ɗaya.
Kin san ɗan Najeriya yawwa. Na ƙasarsu.
Kin ga inda Yawwa, amma fa abin da ake ƙara jaddada, malama zan ce kike ƙara jaddada, shine fa sanin ilimin yadda za a gudanar.
Na'am, da local government ɗinsu da ko ina. Yana da muhimmanci. To ina baki labari wannan din da malamin nan yana bada labari lokacin da aka je training ɗin nan, ya ce akwai in kika je ko akwai inda suke sa wani a wani irin igiya haka, yana da kala ja da fari haka, sai su ja igiya idan suka tare haka. Misali yanzu kamar muna zaune a nan, an tare nan, an tare nan, to ana gaya miki karki je wurin inda cameraman ɗin nan suke. An tare, an tare. Shi wannan dan Najeriya sai aka fiu, sai ya wuce kawai je akan wannan wuce wanda ya sai da ya je prison.
To kin gani wani To kin ga muna ɗaukan abun, eh mana, muna ganin abun ba komai bane.
Akan wannan wuce wanda ya kinga saba doka ko? Yawwa. Shi yana gani dan igiyan nan bari ya wuce, ya saba doka.
Abin da zai iya faruwa.
Ya saba doka. To wannan igiyan da ya wuce sai da ya je kwana a prison.
To kin gani mu Abin da kin ga ba dokar ƙasar ka bace, ka bi dokan kawai ka zauna lafiya.
Kin ga irin halin mu ko? Yawwa, kuma wani abu da mata suke yi idan aka tafi mata makan nan, wata tana gani kamar ta samu freedom ne kwata-kwata.
Shine. Ba mai ganin
Idan ta dinga hira da mazan da ba nata ba, ta dinga abubuwa, abin zai baki tsoro ya baki kunya.
Inna lillahi.
Abin zai baki tsoro ya baki kunya.
Yasa kin
Kuma kin ga kamar misali, kamar in an je ran da za a yi aikin haji, an tafi Mina, lokacin da aka tafi Minan nan an je an fara aikin haji, kin gani bayan gida a takure, abubuwa a takure. Wata za su zo ta gaya miki cewa ta fi ƙarfin ta bulayin bayan gida. Wuri ne da aka haɗa manyan mutane masu sarauta, aka haɗa malamai masu kima, iyayenmu, ƙannenmu, yayinmu, kakanninmu, a wurin ake haɗawa.
To a ina za ta je ta yi?
Wata sai ta ce miki ta fi ƙarfin ta bari ta bi wurin.
To ina za ta je ta yi, malama, irin wannan?
Na?
A ina za ta je ta yi kenan?
A'a, layi ake yi ai. Muna magana ne na tsari.
Eh, shine.
Ana magana ne na bin doka, ana magana ne na bin ka'ida.
Eh, wasu ba za su ba. Ƙwarai da gaske.
Duk abin nufi ba, duk abin da aka ce miki alhajiya ko Alhaji na ka'ida ne, na doka ne, mu yi ƙoƙari mu bi dokan, ba za ka faɗi ƙasa banza ba.
Ka bi kawai. Gaskiya ne.
Yawwa, ba za mu taɓa faɗuwa ƙasa banza ba. Kin san wani hajji da na je bana manta, mutanen mu sai a je ana layi ana karɓan sabil. Ai ta layi ana karɓan sabil, ai ta layi ana karɓan sabil, sai a zo a yi kutunta na nama, a kutunta nama sai ta busar da nama a ɗaki ko da su ta taruwa.
Me za su yi da shi?
Za su kawo Najeriya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za su kawo sun gabati na nama.
Kai, gaskiya mutanenmu dole a rinƙa wayar musu da kai.
Kin gane? To irin wannan dai muna faɗa mu wallahi mu zamanto masu kama kai gaskiyan al'amari, sannan mu yi tattalin kamu, mu zamanto kuma ibada ne kai mu ba wasa ba, mu zamanto masu haƙuri, mu zamanto masu juriya, sa'annan abin da kuma ya rulluɓe komi da komi, mu zamanto masu taƙawa.
Gaskiya. Gaskiya ne, kuma kin ga ai dama in mutum zai tafi aka ce ka yi guziri, guzirin nan ba na komai ba, guzirin shine na tsoron Allah.
Na tsoron Allah, guzurin takawan nan dai shine.
Shine babban guzirin nan.
Yawa, ba wai kuɗi da siyayyan kaya da za a je a yi ba.
Ƙwarai.
A je a yi ta siyayyan kaya. Yanzu ma da nake gani ko kin san dai kuɗin mu na Najeriya ya faɗi, darajarsa ta faɗi.
Wanda ya faɗi ƙwarai.
In ka je abin da ka samu alazai su je su ci abinci. Wannan tsaraban ba za a ƙare shi ba fa.
Haka. Kuma an ce a nan tunda a nan ɗin ma tsaraba suna nan a nan duka suna zuba a nan gurin.
Tsaraba ba za a ƙare shi ba. Tsaraba ma suna nan anan, kai ma da ka je bautan ubai banda mutanen mu, kin san mutane suna zaune a gida sai a fara gulma ba a kawo musu tsaraba ba.
To, wai a ce wai ai ba a kawo min tsaraba ba. Ta je maka ma ko ɗan kwali ya ce dabino kawai ta kawo min ma kawai shikenan.
Mutum su ɗauka ai mutum ya je sharholiya. Ai ta faɗa. Kin gani wasu kuma sai a zo da wani irin abin da ake na riya. Sai a zo a ɗauko kamar a zo a baki ga wannan a sha ruwa a hanya, sai kin zo kin dawo.
Saboda in kin tafi
Yawwa, kina dawa sai ki ji an ce ni da za ta fa 100,000 na bata ko 20,000 na bata, ji abin da ta kawo mun.
ana tunanin cewa ga abin da za ki kawo, ya hayyu ya ƙayyum.
Yau ana so in return. To jakan da ake bayarwa na rataye a hannun nan, dan jakan nan da wanda ake bayarwa 35 kilogram ko 35 nawa ko 40 ne ake bayarwa.
Haka. Na sa kaya.
Kaya nawa za a daura Alhaji zai daura ciki? Kin san abun mamaki, alazai ya kamata su mai da hankali. Idan ba haka ba, lokacin da aka je aka ɗuɗɗura wannan kayan, sai ki ga mutane suna sa kaya 20 a jiki, kayan 30, saboda za a zubar a jikinsu.
A jikinsu.
Haka za a ɗora, ki ga mata kamar mahaukaciya.
Allah ikon Allah.
Za a zubar da kaya saboda sun sai wannan, sun sai wannan, sun sai wannan, su ba san me jakan ba. An sai wannan a kwashe, kuma kai baka ci kuɗin ba, an kwashe kuma kayan, an je an yi asarar su, an zubar da su, an lalata su. Ina amfanin shi?
Kin ga damuwa kenan ai kuma.
Baka yi sadaka da shi ba, baka ci ba, baka sa kuɗin amara ba, bai maka amfani ba, bai yi wa wasu amfani ba.
An yi damuwa kenan, kin ga abin bai yi ba gaskiya.
To ina amfanin sa? Ina amfanin sa? To ya kamata mu san wannan. Sa'annan in mutum ya je ya tattalin kuɗin sa, ya ɗan yi scheduling me ne zai yi da kuɗin sa, ya san abin da zai yi. Gaskiya akwai. Sa'annan akwai yan zuwa kasuwa, kasuwa a je nan, kasuwa a je can, kasuwa a ce can.
Yauwa, shine ai wasu tun daga nan ma za ki ga sun fara yin list in za a tafi, wai a ce wance zo ki list ɗinki, wannan zo ka yi list ɗinsa, gaba ɗaya sun manta cewa ibada za su je yi.
Eh, sai a tara, sai ki rasa.
Sai kawai su wannan ne shine kawai alƙiblan su yake fuskanta, wadda kuma ba abu ba ne da ya kamata.
Wallahi ya kamata gaskiyan al'amari ya kamata mu canza yanayi, ya kamata mu canza.
Gaskiya ne.
Ni dai ina wannan tsari na da da ake ɗin nan na karantar da ibada kafin a tafi, a yi ma mutum interview kafin a sani, yana da muhimmanci gaskiyan al'amari.
Mahajjata kafin a tafi. Su jagororin.
Kuma wannan a lokacin kinga ko ya taimaka wajen mutane su mai da hankali wajen koya. In kan yanzu aka ce za a biya miki haji a shekara ɗaya, sai kinga karatun da mutane suke yi.
To ai kin ga kuwa an samu riba, an samu ci gaba, kuma za mu ce an ci riba kan irin abubuwan da ake yi a can baya.
Amma kuma yanzu kawai kuɗin kawai za a je a biya kuɗin kawai. Na'am.
To amma na yanzu kan akwai matsaloli kuma. To su waɗanda aka ɗora musu hakkin waɗannan abubuwan, wani jan hankali za a musu? Saboda kin ga waɗannan jami'ai waɗanda ake ce su yi wannan bincike, wasu ba duka ba, an ce ana haɗa baki da su ne, wasu su ce eh akwai kaza ba kaza, ko akwai laifin ma sai kiga an shafe shi.
Eh.
To su ai ya kamata kin ga a ja hankalinsu da tsoron Allah.
Na'am.
Saboda wannan an ɗora ka akan abu ne wadda kuma amana aka baka, ana biyan ka hakkokinka na aikinka.
Amana.
Amma mutane da dama sai kiga su kawai in lokacin wannan abu ya zo suna murna, suna fatan cewa eh wannan abu ya zo zan samu arziki akan waɗansu.
Yawwa.
Saboda wani maganan passport, maganan su wasu abubuwan, wasu za ki ga murna suke saboda za su yi abin da za su samu wani abu akai wanda kuma bai dace ba.
Eh, ai yanzu lokacin buɗe kuɗi bai dace ba gaskiya.
To kin gani?
Sannan maganar uniform kuma.
Mhm.
Idan kika je kika ce zaki je ki gaye ko zaka je kai gaye, a cire uniform ɗin na identity ne.
Mm. Eh.
Uniform ɗin yana sa a gane ka, ko ka ɓata ko ka yi waye, ana iya gane mutum.
Mm. Haka.
Sa'annan mun sani Saudi mutane da yawa da dama suna shiga.
Mm.
Wannan uniform da ake gani kaman ba wayewa ba ne, wannan uniform ɗin yana tara mutuncin mutum da kimar mutum. Ba za a wulaƙanta mutum ba.
Gaskiya ne.
Sa'annan ana ba da wani band na hannu, sa'annan ana yawwa ba su ba yawwa ba sa sawa.
An san ɗan guri kaza ne. Eh, akwai waɗanda ake ƙorafin ba sa son sawa haka.
Kuma in ka zo ka ɓata, da yake mutane ne daga countries daban-daban, da shi ake duba.
Ga baƙaƙe nan ka gansu ma baƙaƙe kala kala, fararen ma kala kala ga su nan.
Yawwa, da shi ake duba a san inda mutum ya fito.
Ka fito. Mm.
Idan mutum yana gani kaman ba wayewa ba ne, to gaskiyan al'amari zai shiga kullum yau ina wani misali, wata rana a hotel ɗin, wata rana daga sama na fito, na sa doguwar riga haka, sai na fito.
Mm. Mm.
Na fito na zo zan siya abu a ƙasa, ina fitowa sai ga irin askar na masu kama Takarun na suna kama su, kawai za a kama ni.
Wannan takarun. Inna lillahi.
Ƙarfe bara mata an fito daga isha'i, suka dinga ihu, "Malama Juwairiya," ana ta ihu, "Malama Juwairiya." Shi ma su ba su ni tun daga ranar, ni ma tun daga ranar.
Ana ta wannan kuma ga wannan ɗinki a hannunki.
To kin ga irin wannan, sakkowa na abu zan siya a ƙasa, sakkowa na abu zan siya a ƙasa, kin gane wannan?
Eh.
Amma ƙarshe ya so ya zame mun tashin hankali.
Kin ga baki sa abin ɗinki ba.
To da ba su dawo da ba daga masallaci ba, da zai ba su dawo daga masallaci ba, da wata kila da ne ma na je na ɗanɗana.
Sai a yi ram da ke kawai.
Kin gane?
To ai gaskiya
To su babu ruwansu, ba abin da ya dame su, aikin su suke yi. Yanzu kamar a Najeriya, wata rana wani Alhaji, irin information da muke bayar, fake information ɗinmu na Najeriya nan, sai ya ce masa, ka san Larabawa suna da renin mutane.
Haka ne.
Larabawa akwai reni. Sai ce masa, in ka je Balarabe zai maka magana, ka sharara, kar ka bari ya rena ka, dan suna da reni. Irin huduban da yawa baban kenan.
Ikon Allah.
Aka kama hanya, sallan na baki labari, aka ce sai yana gaya masa zai sha ruwa, zai yadda abu ba dozin ba, yana ce masa ai yana nuna mishi ga inda zai yar kaza kaza, ga inda zai yar kaza kaza.
Ana gwada masa ga inda.
Sai kawai sharara mishi ma, ya ce tun daga gida aka gaya mun dama baku da kunya, tun daga gida aka gaya mun baku da kunya.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kin ga irin wayannan abubuwan over sabi, yawa over sabi.
Kin ga kuwa ai ya shiga damuwa.
Sa'an nan bayan gida, idan an zauna a ɗaki tare, Anti Sala, aikin ɗaki ya kamata in an je ana haɗa kuɗi ne.
Haka.
A siya kaman a siya abun wanke toilet, a siya ɗan abun da za a yi shara, a siya bokatin wanka, haɗa kuɗi ake yi.
Haka.
Idan an haɗa kuɗi, ɗaki fa ba kasuwa ba ne, wurin kwanciyar mutane a riƙa gyara.
Ku da ku.
Inda aka je aka baku wannan shine mutuncinka da kimarka da darajarka.
Haka.
A gyaggyara kayan mutane, a kikkillace, a sani dukkan mu mun haɗu, a ce mutum huɗu, mutum biyar, mutum shida, waɗansu ma mutum takwas a ɗaki. Ya kamata a sani kowa da halin shi daban-daban aka haɗu.
Gaskiya ne.
Mu yi haƙuri, mu ji tausayin juna, mu san ibada ne ya kai mu. Kuma kin san zumunta na Maka akwai albarka a ciki.
Gaskiya ne.
Idan aka ƙulla zumunta na Maka, wallahi sai kiga kamar uwa ɗaya uba ɗaya, ba a rabuwa cikin iko Allah, saboda albarkan da yake wannan garin.
Fatanmu shine
Allah ya sa mu da albarkarsa.
Allahumma amin, Allahumma amin. To kuma masu sauraro, muna fata, muna sa ran dukkan abubuwan da aka ji a taƙaice muke bayarwa, kasancewa kullum shine mu gudu tare mu tsira tare a dukkan al'amuranmu baki ɗaya. Wannan aiki da za a gudanar na aikin hajji, muna fata waɗanda suka saba zuwa su yi ƙoƙari wajen tallafa ma waɗanda ba su je ba, wajen kai su inda ya dace da kuma jagoran su a abin da ya dace, da kuma fatan Allah ya sa mu yi aiki yadda ya kamata, a yi aikin Hajj mabrur, ba a je a yi abin da bai dace ba. A madadin hukumar gudanarwa na tashar Sunna TV Leƙa Gidan Kowa, waɗanda suka yi ƙoƙari wajen ganin wannan shiri ya zo ga masu kallo da sauraro, malamar da muka kasance tare ita wadda a kullum muke tare, nake salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, tare da Malama Juwairiya Usman Suleiman, Salamatu Labaran, nake muku fatan alkhairi.